Labari na 42. Allah ɗaya, gari bambam. A birnin Sham akwai wata kasuwa da ake kiranta Doguwar Kasuwa, ko kuma ana ce mata Kasuwar Basha. A da can baya cikin tarihi, an san mutanen wannan kasuwar da tsananin riƙon amana. Matafiya zuwa aikin hajji daga ko'ina sukan ba da ajiya a nan. Duk wanda yake da abin da yake so a ajiye masa, zai je kawai ya sallama ma mai shago, ya rubuta sunansa ga kayan da zai ajiye, ya tafi sai Allah ya dawo da shi. Kuma idan ya dawo, ba zai tarar da ajiyarsa ta yi gara ko zago ko hunhuna ba. A wata shekara, wani bawan Allah ya bayar da irin wannan ajiya ga wani mai shago da bai tantance ba. Abin da ya ajiye kuma kuɗi ne masu yawa da suka kai dirhami 3,000. Ya zo da su daga garinsu a cikin wata jaka mai launi ja. Ya bayar da ita ajiya ya wucewarsa. A lokacin da yake dawowa, a bisa kuskure sai ya faɗa wani shago ba inda ya bayar da ajiya ba. Ya shiga ya gaisa da mai shago, ya ba shi sani, amma mai shagon bai shaida shi ba. Ya ce, ni ne fa wanda ya zo a lokaci kaza ya baka ajiyar kuɗi ya tafi aikin haji. Mai shago ya ce, nawa ne kuɗin? Ya ce, dirhami 3,000 ne a cikin wata jaka mai launi ja. Mai shago ya nuna maraba da shi, sannan ya sa aka kawo masa abinci da ruwa. Ya ce masa, ina zuwa. Alhaji ya yi mamakin daɗewar mai shagon nan, amma dai can da la'asar ta yi lis, sai mai shago ya shigo ya ba shi haƙuri. Ya ce masa, ai wata lalura ce ta ɗan riƙe ni, amma ga kuɗinka nan, sai ka ƙirga ka tabbatar sun cika, in ji shi. Alhaji ya ga kuɗi cikin jaka mai launi ja, sai ya himmantu wajen ƙirgawa. Can ya nisa ya ce, lallai sun cika tsaf, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Bai daɗe da fita ba, sai ya ga abin mamaki, don kuwa ga shagon da ya bada ajiya ya gani ba wancan ba. A cikin shakku ya sallama ya kunna kansa a ciki. Mai shago ya yi maraba da shi, ya kira sunansa, ya tambaye shi ya labarin hanyar Makka, sannan ya ɗauko wancan jakar tasa ya hannunta masa. Ita ma ya ƙirga ya tarar kuɗin sun cika tsaf, sannan ya kwashe labarin abin da ya gudana tsakaninsa da mai wancan shago ya faɗa masa. Suka garzaya su biyu suka nufaci wurin mai shagon, sai ya tarar ashe abokin sana'ansa ne. Ya ce masa, wane ya aka yi ka ba alhajin nan kuɗi alhali ka san bai baka ajiya ba? Ya ce, dalili shine alamomi sun nuna shi baƙo ne, kuma a cikin yarda da kansa yake magana babu inda inda. Abin da ya nuna da gaske ne ya bayar da wannan ajiyar. Don haka na yi tunanin idan har bai gane ajiyarsa ba, to labarinsa zai yaɗu, kuma za a ɗauka cewa mutanen Sham sun daina riƙon amana. Akan haka ne na je na sayar da wata kadara tawa a kuɗi dirhami 1,000. Dama kuma ina da dirhami 500, sai na ranto wasu dirhami 1,500 na haɗa na bashi. Sai abokinsa ya hamdala ya ce, to ga sunan Allah ya maido maka da su baki ɗaya. Darussa. Jiya ba yau ba. Allah ɗaya, gari banban. Abinda ka bari don Allah, Allah zai maido maka da shi. Kishin ƙasa hali ne nagari da ake samu wurin masu nagartacciyar tarbiyya. Wannan sai ya tuna mini wani labari. Ku biyo ni don ku sha wannan labari.